Gwamnan Kano ne dai da kansa ba saƙo ba, ya umarnin dakatar da shugaban hukumar ta Kasko Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir. A wata takarda da sakataren gwamnatin Kano ya sanya wa hannu Dr. Baffa Bichi ya bayyana cewa gwamnatin Kano za ta ci gaba da ƙoƙarinta na yaƙar cin hanci da rashawa a ciki da kewayenta. Ya kuma ƙara da cewa dakatarwar na zuwa ne a daidai lokacin da shi shugaban hukumar ta Kasko ya fara sai da hatsi mallakin gwamnatin Kano ba bisa ƙa'ida ba. Dr. Baffa Bichi ya bayyana cewa abin takaici ne duk da cewa shi shugaban na Kasko yana sane da irin ƙa'idojin da ya kamata a bi, to amma ya gaban kansa, al'amarin da a cewarsa gwamnatin Kano ba za ta lamunci irin wannan katsalandan ba. A ƙarshe dai Dr. Baffa Bichi ya bayyana cewa shugaban na Kasko da aka dakatar an kuma umarce shi da ya miƙa duka kayayyaki mallakin gwamnatin Kano ga wanda zai gaje shi, domin dai ɗora aiki kai tsaye daga inda aka tsaya. Idan dai za a iya tunawa, watanni 2 kenan da suka gabata, gwamnan na Kano ya naɗa shi shugaban hukumar ta Kasko a matsayin wanda zai ci gaba da aiki, al'amarin da ake ganin wani mataki ne na ba sani ba sabo gwamnan ya ɗauka. Wanda kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ƙarar tsohon shugaban hukumar ta Kasko gaban kotu a dangane da abin da hukumar ta kira almundahana ta naira biliyan 4 da ya aikata, duk da yake dai zarge-zargen da har zuwa yanzu Bala Muhammad Inuwa ya sha musantawa.